Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 18 mun saya daidai inda Nafisa ta yi musu abinci dukkansu suka ci tare, kowa ya ji daɗi a zuciyarsa, gashi kuma mahaifin Salman ya samu sauƙi. Bayan da sun kammala cin abincin, Salman ya yi sallama zai tafi wurin aiki. Allah ba da sa'a, ya ce amin. Suka zauna a falo suna kallon talabijin. Mahaifiyar Salman ta ce, "'Yar albarka, ki yi haƙuri da abin da ya faru, gashi daga zuwanki babanmu ya samu sauƙi." Ta ce, "Wannan ikon Allah ne. Ya baba yake fama da gona?" Ta ce, "Alhamdulillahi, sai godiya." Suna so su yi mata magana Awwal amma ba sa so, sun san cewa idan ta tuna da Awwal hawaye zai fara zuba daga idanuwanta.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa.
Ganin yadda Nafisa ta damu da ɗan uwanta, kowane dare tana addu'a tare da mijinta Allah ya turo Awwal gida. Duk tunanin Deluwa ya kare, bar san me za ta yi ba, sai ta koma wurin bokan ta ce ba ta sake son Awwal ya yi magana domin ta sani cewa yaron yana da hankali, zai samu wanda zai taimaka masa a rufe masa baki har abada. Bokan ya ce ba matsala. Ya fara safinsa sai ya bata wani kwarya a hannunta ya ce, "Wannan kwarya za ki je ki ajiye shi a ɗakinki, kar wani ya buɗe sai dai ke. Bakin Awwal zai buɗe. Duk ran da kika buɗe shine Awwal zai fara yin magana." Ta ce wannan ya yi daidai. Sai ta tafi. Tana isowa gida ba kowa, ta shiga ɗaki da kwaryan ta ɓoye nisa inda ba za a gani ba, amma ba ta samu nasara ba. Cikin dare Zainab da Zulai suka zo daga yawonsu suna jin yunwa, suka nemi abinci suka rasa. "Mama, ba ki abinci ba ne?" Deluwa ba ta kula su ba, ta fita ƙofar ɗaki ta zauna kayanta ta bar su cikin ɗaki. Zainab kuma ta hango inda mahaifiyarta ta ajiye kwaryar, ta yi shiru sai Zulai ta fita. Zainab ta ɗauko kwaryar ta buɗe sai ta ga hayaki ya fito, ya shiga idanuwanta ta fara ihu. Deluwa da Zulai suka shigo da sauri suna tambaya me ya faru. Deluwa ta gan kwaryan a ƙasa sai ta sa hannu biyu a kanta ta ce, "Na shiga uku," yayin da Zulai tana ƙoƙarin ɗaga ta. Sai suka ji shiru. Deluwa ta zo ta taɓa ta sai ta ji ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna da Nafisa, har na na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Cikin daren ne kuma Awal ya gwada yin magana sai ya gani kamar zai iya, sai ya ji daɗi da yake ko da yaushe 'yar sarki tana saye a kansa tana kallon sa. Ta ji kamar yana magana ta zo kusa da shi a hankali. Awal ya firgita ya ce, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya, don Allah ki kai ni gidanmu, ina nake?" Ta ce, "Ya sunanka?" "Sunana Awal, don Allah ki kai ni gidanmu." Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ka yi barci, da safe za mu yi magana." Sai Awal ya kwanta. Deluwa kuma ta fara ihu cikin daren tana cewa ‘yata ta mutu. Mutane suka taru suna ba ta haƙuri yayin da wasu suna kallon ta. Zulai da Zubairu suna saye a gefe. Sale kuma ya tashi ya duba gawan ya gan baki ɗaya jikinta kamar wadda aka yi masa wanka da hayaki. Sai ya saya ya yi shiru ya ce, "Allah kyauta." Washe gari aka yi jana'izarta sai kowa ya wase, wasu kuma suna murnan Zainab ta mutu, wasu kuma suna jimamin rashin ta. Jikin Zulai da Zainab ya yi sanyi, idan ma aka zo a gaishe su ba su iya amsawa. Daidai lokacin ne Awwal ya kammala ba da labarin Deluwa. Sarki ya yi shiru ya ce, "Wannan mata sai a hankali." Awal ya ce, "Yanzu ban san wani hali suke ciki ba domin na bar babana yana cikinsu, sannan kuma ‘yar uwata ta yi aure." Sarki ya ce, "Za ka koma garinku ne ko za ka zauna a nan?" Awal ya ce, "Zan zauna a nan domin idan na koma na san Deluwa za ta iya kashe ni. Sannan kuma ina neman alfarma a taimaka mini da gona sannan wurin da zan gina gida.
Ha! Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na aminta duk inda take zan.
Kuma za a haɗa ni da wani wadda ya san garin Kaduna, za mu je domin ya taya ni neman gidan 'yar uwata. Na san tana cikin damuwa. Sarki ya ba da umarni a bashi wurin gona sannan kuma wurin da zai gina gida.
Bayan sati ɗaya Auwal ya fara ginin gidan. Yana aiki, 'yar sarki tana zuwa tana kallon shi yadda yake ginin gidan. Ta ce, ni kam wa ya koya maka gini? Ya ce babana ne ya koya mini. Ta ce ya yi kyau. Auwal bai jima ba a garin aka fara yabonsa, sai aka fara kawo maganarsa gaban sarki cewa akwai wani yaron da ba a san shi ba amma yana da hankali kuma yana ƙoƙari. Ganin yadda yana ginin shi kaɗai. Hakan ya sa sarki da mutanensa suka zauna suna magana akan Auwal. Suna cikin maganar, 'yar sarki ta yi sallama ta ce Auwal yana ƙoƙari. Shawaran da zan zo da shi shine a bashi wani makami a nan garin domin mu ci riban ƙoƙarinsa. Sai ta tafi. Sarki ya ce gaskiya ana yabon yaron nan sosai. Ya kuke gani, ya za a yi da shi? Sai Auwal ya yi sallama ya yi gaisuwa. Sarki ya ce Auwal ya aiki, na ji labari kana ƙoƙari. Ya ce ranka daɗe, ƙoƙari kuma? Za mu ci riban ƙoƙarinka. Ya ce ba komai. Inda wasu suna yabawa yayin da wasu kuma suna yi masa hassada. Wasu daga cikin waɗanda suka yi hassada yayin da suka tashi daga gidan sarki suna cewa ka ji abin da sarki yake faɗa kan wannan yaro. Amma wa ya ba da shawara yaron nan ya zo na a nan garin?
Aminta duk inda take zan bi ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata, na rasa.
Ni abin da nake tunani kar sarki ya ɗauka ‘yarsa ya ba wa yaron nan, domin na san halin sarki, ina so yaron nan da yake karatu shi zai aure ta. Abin da za mu yi, kar mu yi magana idan sarki yana yunkurin wannan sai mu ce ai shi ba ɗan garin nan ba ne, ba za a aura masa gimbiya ba. Yayin da sarki ya je zai kwanta, ‘yarsa ta biyo shi ta ce baba ina da magana. Yaron nan yana da hankali kuma yana aiki sosai, yana da ƙwazo. Sarki ya ce haka ake ta cewa domin har ma lokacin da kika zo fada mutane da yawa suna yabansa, suna yaban aikinsa. Baba wallahi yana da kyau kuma ga hankali. Sarki ya ce kawai yanzu abin da zan yi shine zan nema masa wanda zai aura saboda mu samu ya zauna a nan garin, domin ina tunani kamar wata rana zai ce zai koma garinsu. Ta ce a'a baba a barsa domin sai mun gama gane shi wane ne. Sarki ya ce ai ni na riga na gane shi wane ne tunda mutane da dama sun shaida cewa yana da hankali. Ai baba ba kammala saninsa ba. Ina son shi da alheri ne shi yasa zan ba shi yarinya a nan garin ya aura mai hankali kamar shi. ‘Yar sarki ta tashi ta ce baba ka kwanta, gobe da safe zan gaya maka dalilin da yasa na ce kar a bashi. Kamar yadda waɗanda ba sa so ganin Auwal a garin suka shirya sai suka zo fadan mai gari. Suka ce ranka daɗe, wannan yaron da aka tura shi karatu birni ya kammala karatu, har Aliyu ya kammala karatu.
Zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Sarki ya ce muna so mu san iyakokinmu saboda mu san yadda za mu ba wa mutane wuraren noma su yi noma. Wa kuke gani ya dace ya jagoranci wannan fanni? Sai mutane suna ta cewa Auwal ya dace. Auwal yana aiki sosai domin yana ƙoƙari, ya kamata sai mai ƙoƙari ne za a bashi jagorancin wannan aiki. Wasu suna cewa tunda Aliyu ya kammala karatu sai a bashi tunda shi ne ɗan asalin garin nan. Sarki ya ce Auwal yana ƙoƙari sosai, Aliyu kuma yaronmu ne. Ko aikin gona bai iya ba, abin da muke so shine wa zai yi mana aiki? Sarki ya raba musu alkalami da littafi, kowa ya rubuta sunan wadda yake so a bashi wannan matsayi. Bayan da an kammala sai Auwal ya fi Aliyu da kuri'u 7. Washe gari kamar yadda Auwal ya saba da sassafe zai tafi gona ya je ya fara aiki. Idan rana ta fito sai ya huta. Sai 'yar sarki ta dube shi a gida baya gida, sai ta kama hanyar zuwa gona da yake gonan bai da nisa da gidansa. Tana isowa ta hango shi yana hutawa. Sannu da hutawa. Auwal ya firgita. Me yasa ka firgita? Ta ce ta tambaya. Ya ce haba gimbiya, dole in firgita saboda ban taɓa tsammani za ki same ni a nan ba. Ta ce Auwal ka sake jikinka da ni, bana jin daɗi yadda kake yi. Yake gimbiya ki yi haƙuri, dole in girmama ki domin kin cancanci girmamawa. Ta maso kusa da shi ta ce Auwal ina so in faɗa maka wani abu kuma bana so ka karyata, idan ka karyata za mu ɓata da kai kuma za ka cuci kanka. Ya ce ina ji. Ta juya masa daidai yadda zai ga suranta. Ta ce Auwal kana aiki sosai kuma ina gani nan gaba kuma ina ji Kamar za ka iya zama sarkin garin nan, domin babana yana son mai ƙoƙari, kuma ina son in kasance tare da kai a rayuwata, ma'ana zan aure ka. Awal ya ce kin biya. Ta kase magana a bakinsa ta ce kai min shiru da bakinka, kai nake so kuma kai zan aura. Idan ka ki, ka yi ma kanka. Idan ka tashi daga gona ka same ni a gida.
Tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi na barci ba domin na.
Sai ta tafi. Awal ya zo na shiru yana tunani, ya rasa me zai yi. Yana ta tunani ko za a kashe ni to? Yayin da Awal ya zo daga gona ya yi wanka sai ya kama hanyar zuwa gidan sarki. Yana ƙofar gida sai ya ji sarki da ‘yarsa suna magana. Sarki ya ce, ina so ki san wani abu. Wannan mulkin da kike gani nake kai, ran da na mutu to kin rasa shi. Ta ce ban gane ba baba. Ya ce ina so ki yi aure kuma Aliyu ya kamata za ki aura domin ya kammala karatunsa. Yana son ki amma dai ba su fito fili ba, na tabbatar za su zo su same ni. Idan kika aure shi, shi zai zama sarki. Ta ce baba bana son Aliyu, ni zan zaɓa wanda nake so in aura. Idan na samu wanda zan aura zan faɗa maka. Ya ce so nake ki aure, ya kamata ki sauri ki zaɓa wanda za ki aura. Awal ya ji haka sai ya tafi. Deluwa kuma komai nata ba ta samu kamar yadda take so. Ta fara gajiya, yaranta ba su taya ta, kowane rana sai ta faɗi. Ta gaji da zaman kofan ɗaki, za ta tashi ta shiga ɗaki sai ta faɗi. Tana cewa a taya ni. Zubairu kuma yana nan zaune yana shan wiwinsa. Zulai kuma tana ce don Allah ki tashi min a hanya.
Bata faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 20.
Bacci ba domin na cika burina, tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta, zan sako gana zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadinsa akan zama gawa. Waɗansu ko suna kokawa, na ga waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da.